Alihi wa sahbihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina jaddada addu'o'i da aka gabatar na magabatan mu, Allah ya ji kansu ya gafarta musu, musamman mu'assisin wannan ƙungiya da malamin sa na tauhidi, malam da yake jagorantar mu, muna roƙa masa Allah, Allah ya ƙara wa malam taimako da shi da mataimakansa gaba ɗaya. Mu kuma mabiya, Allah ya taimake mu wurin yin ɗa'a fi sabilillahi. Allah ya sa mu ci moriyar wannan aiki aljanna da rahmar Allah. To akarmakumullahu, ni abin da nake so in yi tsokaci a kai shine wata matsala wacce take faruwa a wasu wurare dangane da abin da ya shafi auratayya. Fi sabilillahi, mun samu karantarwa tun daga kan mu'assis har zuwa kanka, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya biya ku. Amma fi sabilillahi, karmakumullahu, akwai wuraren da abubuwa ke taɓarɓarewa, wanda ake ganin a matsayina na Ahlus sunna, in na ga matar da nake so, ko ƴar waye ko me aƙidanta, ba ruwana. Wallahi wannan damuwa ce, kuma damuwar nan ta yaɗu a wurare daban-daban, kuma tana yin illa. Domin ga mu da 'ya'ya da mu muka haifa, muka tarbiyyantar da su, 'ya'yanmu ne mata, ba wanda zai neme su, ba wanda zai aure su, sai 'ya'yanmu mazaje kuma su tashi ko gidan 'yan ɗariƙu ko gidan 'yan shi'a ko 'yan gidan 'yan tawaye, nan ne za su tafi su yi aure. Wallahi wannan matsala zai kai ga 'ya'ya sun tashi ba wanda cikin 'ya'yanmu za su zo su aura. In aka rasa haka kuma, aka ramu kaga dole tunda su namu 'ya'yan sun auro wa'yancan, to su ma na wa'yancan za su zo su aure namu, kaga an koma inda aka fito. To wannan wuri fi sabilillahi akwai buƙatan saƙo ya isa. Akramakumullahu, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allah ya saka da alheri. Sai wace jiha? Adamawa.